Yau dai ina da kwana 27 a hanya daga Lagos zuwa nan Kaduna. Ba na yin Naziru 100%, sai dai in yi shi miliyan bisa miliyan.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Wannan matashin da kuka gani matashi ne mai suna Yusuf Muhammad. Ya yo takakkiya tun daga jihar Lagos har ya zuwa jihar Kaduna, kuma Kano zai wuce domin ya ga Naziru Sarkin Waƙa. Kwanansa 27 yana tafiya. To a daidai lokacin da ya shigo jihar Kaduna muka tarar da shi kuma muka zanta da shi don jin ya hanya daga Lagos zuwa jihar Kaduna, kuma me ma ya jawo ra'ayinsa na cewa bari ya je har jihar Kano a ƙasa tun daga Lagos, sannan me yake kuma buƙata a gurin Naziru Sarkin Waƙa.
Ni dai ɗan jihar Adamawa ne. Ina so ne in ga Naziru Sarkin Waƙa don ina jin daɗin waƙoƙin da yake yi. Nayi nayi in ga ta hanyar da zan samu mu haɗu da shi. To ban da hanyar da mu haɗu da shi, sai na ce to daga Lagos sai in tako da ƙafa zuwa jihar Kano, ko Allah zai sa ya ji labari ya san da zuwa na, ya ji daɗi a ran shi. Daga cikin Lagos na fito Lagos, na shigo cikin Ibadan. Na fito Ibadan, na zo na shigo cikin Oyo, na zo na shigo cikin Ondo, na zo na shigo cikin Ilorin, na zo na shigo cikin Neja, sai na biyo ta Abuja, sai na biyo ta Kaduna kenan.
Baka taɓa zuwa jihar Kaduna?
Ban taɓa zuwa jihar Kaduna ba.
Kwana nawa kai daga Lagos zuwa nan?
Yau dai ina da kwana 27 daidai a hanya daga Lagos zuwa nan Kaduna. In Allah da nan daga Kaduna yanzu ina so in wuce jihar Kano.
To amma yanzu idan ka je ka tarar da Naziru, me kake son ya yi maka?
Abin da nake so ya min, idan har Allah ya sa na je na gan shi, ina so na farko ya ji daɗi a ran shi. Shi din da ji daɗi a ran shi kawai na cewa lalle ya samu masoyi wanda zai iya tattaki daga Lagos har Kano don shi, ya ji daɗi haka a ran shi. Idan har ya ji daɗi a ran shi, to komai ma yayi haka yayi.
Kana da iyali ne kai?
Eh, to gaskiya ban da iyali, ina niyan yi dai.
To bayan nan mun kuma zanta da Yusuf Muhammad don jin to wani ƙalubale ya fuskanta a hanya.
Akwai guraren da in na je na yi bayani cewa ni matafi ne daga Lagos, ina so in je Kano, kuma da an ga yanayin jikina dai an san cewa eh, lalle matafi ne. Wasu kan ma ba su yarda sai sun buɗe jakana sun gani. Wasu daga ciki suna ɗauka kuɗi su ce za su bani, ni kuma sai in ce musu alhamdulillah, ba na son karɓan kuɗi, don ina karɓan kuɗi za a ga kamar na fito neman kuɗi da haka ne, ko kuma a ce ina ɓata mai suna, ina amfani da sunan shi ina neman kuɗi ne. Ka san da yake duniya da yawa, akwai wani guda in na ce ma gun Naziru zan je, sai an ɗaga ni sama a ji daɗi dai, a yi min hoto, a min bidiyo hakan nan dai. Wani gu kuma in na je na ce gun Naziru zan je, don akwai wasu mutanen da sun min magana mara daɗi. To amma da yake tun kafin taho na riga na ma zuciyata kashedi, duk wata magana da ta ji a hanya zan iya haɗewa, don ba wani ya sa ni ba, ni na sa kaina, don soyayyan da nake mai ne ya sa na sa kaina. Don akwai wasu mutanen da na same su ma sun ce min Ubangiji Allah ya sa yan garkuwa su yi kidnapping su ɗauke ni a hanya. Akwai wanda sun ce min Ubangiji Allah ya sa sai na je gani gashi in mutu, iyayena su ga inda iyayena za su yi. Sai na ce to ai tun kafin ku yi wannan magana ni ma na riga na ce Ubangijin Allah tsare ni a hanya. Na yi hira gidan rediyo a Lagos, na ce musu ga inda zan zo, don sun ba da na ba da numban waya na. Akwai mutanen da suke kira na suna cewa an tura musu numban waya na ne ta gidan rediyo, sun ji labari ga abun da zan yi, suna ce min to Ubangijin Allah kai ni lafiya. Don na yi tafiyan kwana 4 na tafiya ba takalmi a kafana, ban samu an saya min ba.
To takalman da ka fito da shi daga gida ba?
Eh, to wannan ga sunan a cikin jakana, don da yake duk takalmin da na yi amfani da shi ina sa shi a cikin jakana ne. Wannan su ne iya takalmin da na yi amfani da su a hanya. Eh, to wannan ciwon dai yanayin tafiyan ne, zafin titi ne, in ta ɗan kumbura sai ta warke, in na kwana wani gari in ta kumbura ta warke. In hadari ya taso, wannan su nake sawa a jikina. Wannan shi kuma shi nake shimfiɗawa in yi sallah a kai, in yi kwanciya a kai. To dama already bana rabuwa da ruwa ko da kaɗan ne dai a jikan nawa. Ina samun ruwa duk garin da na iso, ina neman alfarmar ruwa a bani. Wana wani lokaci in ta mutu ma ina yin kwana 2 ban caja ta ba zuwa kwana 3. Akwai wani gari a nan cikin Kaduna ana ce mai Jere, na kwana nan ma. Na kwana, wani dattijo baba bawan Allah ya bani shayi, ya bani biredi na sha.
Kamar yadda matashi Yusuf Muhammad ya faɗi cewa a hanyarsa ta tahowa daga jihar Legas kafin ya ƙaraso Kaduna ya ga masoyan Naziru da dama. To haka nan a jihar Kaduna akwai aminin Naziru Sarkin Waƙa, wato DJ Barde. Mun kira shi kuma ya zo ya ga wannan bawan Allah mai suna Yusuf Muhammad, har kuma muka zanta da shi Kamar haka.
Sunana Nuhu Sani, amma inkiya DJ Barde. Wannan bawan Allah da kuke gani masoyi ne na Naziru Sarkin Waƙa. To ni kuma kusan amini ne ga Naziru Sarkin Waƙa. To duk inda muka ji masoyin shi ya zo, to mu ma sai mu leƙo. Watan ya yi tafiya ne takakkiya musamman daga Lagos zuwa Kano. To yanzu haka yana Kaduna, aka sanar da mu shine muka ce bari mu zo mu gan shi, mu sadu da shi.
A mota ko a jirgi ko a ƙafa?
A'a, a taya fa, a kafa shi. Don wannan kafa ita ce taya ai. A ita ne ya tako, kuma ga alamu nan mun gani dan ta yi ruwa ta sace ma. Ya nuna da shi ba yana so ya je ya ga Sarkin Waƙa, ba wai dan ya bashi kuɗi ba. Dan soyayya ya je kawai ya gan shi, su gaisa, a yi hoto, burin shi ya cika. To muna mai fatan alkhairi, Allah ya tsare shi sherin mutum sherin aljan, Allah ya kai shi lafiya insha Allah, kuma za mu yi ta bibiya har Allah ya sa ya sauka lafiya. To muna fatan alkhairi. Yawa, insha Allah, insha Allah, insha Allah, yawa, insha.